Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan channel namu. A cikin kuma wannan shiri namu mai suna Kunnen Kanawa, wanda muke kawo muku littafin Baba Suda, labarin ɗan ƙani Dillali, kashi na 5. Wanda Malam Kabiru Ibrahim Yakasai ya rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da wannan sabon channel namu mai suna Abba Effects World. Domin nishaɗin ku, kada ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ga waɗanda suka danna mana subscribe kuma, kada su manta da ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Mun gode. Ba shakka Hausawa na cewa mai rai baya rasa motsi. Wannan hali da ɗan ƙani ya shiga sai abin ya mishi yawa. Ga ɗan abin da ya tara sun ƙare, gashi kuma bai zauna da mutane lafiya ba, don haka sai abin duniya ya yi masa ya zafi. Sai ya sake yanke shawara ya bar garin, ya sake nutsawa duniya ko za a sake dacewa. Ɗan ƙani ya yanke shawara a zuciyarsa, nan ya sake yin sallama da iyalansa. Mai rai baya rasa motsi. Da ɗan ƙani ya gama yanke shawara sai ya sallama da duk wanda ya kamata ya yi masa sallama. Ya fito daga gidansa a ƙasa, bai san inda ma ya nufa ba, kuma bai san wace wainar zai toya ba. Ya taho yana ta tunani har ya baro gari da ya nisa da gari sosai, sai ya ce a ran shi, tun da wancan karan yamma yayi, to bara yanzu a yi wajen gabas. Don haka sai ɗan ƙani ya sa kansa gabas ya yi ta tafiya. Yana cikin tafiya sai ya ga wasu tarin jama'a a zaune, amma a bisa alamun su matafiya ne. Sai ɗan ƙani ya matsa wurin su ya musu sallama, suka amsa mishi. Ya miƙa wani kusa da shi hannu, duk suka gaggaisa. Bayan sun gaisa, ya nemi waje ya zauna, suka ba shi ruwa ya sha kuma suka ba shi abinci ya ci. Sai ya kishingiɗa, sai barci ya ɗebe shi don ya gaji. Can zuwa wani lokaci ya farka. Bayan ya rintsa yana farkawa, sai ga waɗannan mutane da ya tarar suna kikkinsa kayansu za su tafi. Sai ya ce da na kusa da shi, tafiya za ku yi ne? Na kusa da shi ya ce, ai tafiya za mu yi don muna so mu isa dandalin gabas gobe in Allah ya kai mu, don za mu yi wasa, mu daga arewa muke. Wannan wasan shekara 50 baya ba irinsa, ko da yaushe muke zuwa, don haka muke sauri mu isa da wuri. Ɗan ƙani da ya ji lamari ne na holewa sai ya ce, to ai ni ma sai na bi ku in gane wa ido na irin wannan abu da za a yi, don wannan lamari idan mutum bai gani ba an sha da shi. Wanda suke hira da ɗan ƙani ya ce, ai tun da haka ne ƙarar ka shirya mu yi gaba, don tafiya cikin jama'a ta fi daɗi. Ɗan ƙani ya tashi ya ɗan wanke jikinsa, suka ɗunguma suka tafi. Ko da su ɗan ƙani suka dangana da wajen, sai suka tarar wajen ya ɗinke, babu masakar tsinke, don waje ne da ake al'adu daban-daban. Akwai masu shaɗi, akwai masu 'yan kokawa, ga kuma makaɗa, ga masu sauran wasanni na gargajiya daban-daban. Wannan waje dai abu biyu ya haɗa, akwai wasanni, wasu wasanni ya kai su, wasu kuma cinikayya ta kai su. Kowa dai da abin da ke gaban shi. A yarin da ɗan ƙani suke ciki sai kowannensu ya zaga inda ya fi dacewa da shi. Ɗan ƙani kuwa suna tare da wannan mutum da ya ba shi shawara su taho tare. Ko da yake ɗan ƙani bai san sunan shi ba, amma ya san Ba'agale ne, don haka yake ce masa ɗan Ba'agale.
Ɗan ƙani suna zagawa da ɗan ba'agale, in sun ga wani na kusa da su wani abu da ya burge su sai su siya, in kuma sun ji wani waje ya ruɗe da ihu sai su zaga a guje idan su ma kar a ba su labari. Irin wannan bikin dama al'ada ce ta mutanen wajen, sau uku ake yi a shekara, da bukunkunan sallah guda biyu sai kuma na takutaha. A wannan lokacin ne ƙaramar sallah, don haka duk wanda zai zo wurin da zimmar wasa sai ya shirya kansa, kuma shiri ba na wasa ba. Don duk wata al'ada sukan yi da kuma 'yan camfe-camfensu. Ɗan ƙani da ɗan ba'agale suna cikin kewayawa gunguna-gunguna, ganguna na tashi sai suka zago inda ake kokawa. Suka tarar da wani ɗan tsamurmurin mutum kamar a kife shi da kwando, gashi babu jiki kuma babu tsaho. Gashi kamar yaron da ya tashi da ciwon ƙyanda. Wanda wannan bawan Allah gashi da ƙarfin hali duk da irin ƙirarsa, ya cire rigarsa daga shi sai wani wando, ya ɗaura ƙafa kamar mai wasan bori, kuma gashi ana ta masa kirari, ga kuma maroƙa da makaɗa suna ta fama, kuma gashi a tsaye kamar a hure shi ya faɗi. An tara kuɗi masu yawa a gaban shi ana ta shela duk mai so ya zo ya ɗauka. Wannan kuɗin da aka tara sun isa mutum a kira shi mawadaci in har ya mallake su. Ashe wannan ɗan tsigigin mutum ba haka kawai ya shigo fili ba. Hujjarsa mai ƙarfi ce, don yana da mugun asiri shi yasa duk jama'a suka kauda maitarsu daga kan wannan kuɗi da yake gaban shi. Shi kwa ɗan ƙani ko da ya ƙyalla idonsa ya ga irin wannan tarin kuɗi sai ya kasa haɗiye kwaɗayin shi. Sai ya ce da abokin tafiyarsa, ni fa zan je in ɗauki wannan kuɗi don ina buƙatar su. Shi kuwa ɗan ba'agale ya zaci ɗan ƙani shi ma a shirye yake, amma duk da haka sai ya ce, sai da ɗan ba'agale ya ce da ɗan ƙani, wancan tsakon fa ba kamar lasa ba ne. Ɗan ƙani dai tun da ya ga kuɗi duk ya rikice hankalinsa ya tashi, sai su matsuma yake zai je ya ɗauka. Daga can da abin ya ciyo shi sai ya yi zambarwa ya shigo fili a guje, ya wajen wannan tsigigin mutum yana zuwa, ya sa hannu zai ɗauki kuɗin. Sai wannan tsigigin mutumin ya gashi ɗauka. Ko su kuwa makaɗa da suka gaka sai suka zo suka kewaye ɗan ƙani suna ta faman yi masa kiɗa. Ana zuga shi don gashi da alamun ƙarfi kuma gashi ba su san shi ba. Don haka sai suka zaci ko shi ma ya taki wani abu ne, sai kallo ya koma kan ɗan ƙani. Don haka sai suka zaci ko shi ma ɗan ƙani ya taki wani abu ne ya shigo. Can zuciyarsa ta buga sai ya kai wannan ɗan tsigigin mutumin cafka, shi kwa daga haka sai ya yarda kuɗin. Yana zuwa sai ya shafa kan ɗan ƙani, ko da ya taɓa wa ɗan ƙani kai sai ɗan ƙani ya ji babu abin da ke masa daɗi a duniya. Ya ji jikinsa ya yi sanyi kuma ba shi da wani kuzari. Shi ka wannan tsigigin mutum sai ya zo ya kama wuyan ɗan ƙani ya kuma cafi tsakiyar bayan shi. Ya ɗaga shi sama ya hajijiya da shi a sama. Duk wuri sai ihu ake yi. Shi kwa ɗan ƙani ya riga da ya fita daga hayyacin shi. Dan tun yana gane gabas da yamma har ya daina. Da ɗan tsigigin mutumin nan ya tabbatar ɗan ƙani ya shiga wani hali babu wani sauran ƙoƙari da zai iya. Sai ya riƙo ƙafafunsa ya sako shi a ƙasa. Ɗan ƙani yana zuwa ƙasa ya daki ƙasa ya faɗi raƙwaf. Gaba ɗaya da fara kokawar da gama da irin faɗuwar da ɗan ƙani ya yi kamar mutum ne da sabuwar adda ya sare gwanda. Ko da ɗan ƙani ya faɗi sai wannan tsigigin mutumin ya hau bayan shi ya tashi tsaye a kan shi. Mutane na yi masa kiɗa, jama'a kwa sai kallo ake. Sauran jama'a kuma masu ɗan tausayi a ransu ne suka ɗebo ruwa suka yi ta zuba wa ɗan ƙani har ya fara farfaɗowa. Shi ko abokin tafiyar ɗan ƙani Wato ɗan Ba'agale duk da dai a hanya suka haɗu da ɗan ƙani har ya zama kamar ɗan uwan shi. Don haka ɗan Ba'agale ransa idan ya yi dubu ya ɓaci, sai ya zo yana ƙoƙarin ya ɗaga ɗan ƙani. Can ɗan ƙani ya yi motsi ya yunƙura ya miƙe. Suka yi ido huɗu da ɗan Ba'agale, shi dai ɗan ƙani a ruɗe yake. Sai ya tambayi ɗan Ba'agale shi da wannan tsigigin wa aka kayar ne, shi ne ya kayar ko shi aka kayar, a kawo kuɗin. Wannan tambaya ta ɗan ƙani sai mai sa zuciya ta canja farar ɗaya, gaban haushi gaban dariya. Sai ɗan Ba'agale ya ce da ɗan ƙani, tafi can sullutun wofi shawaraki, kai da kake neman tafiya lahira kake wannan zance. Ɗan Ba'agale ya kuma kallon ɗan ƙani ya ce, sai ya fashe da muguwar dariya ganin yadda ya muzu-muzu kamar wanda kwalara ya kama shi lokaci guda ya canja. Kuma gashi garin juya shi da ake a sama duk 'yan kuɗinsa sun zube. Don haka sai ɗan Ba'agale ya ce da ɗan ƙani, bara na je na karɓo maka naka kasan. Ɗan ƙani ya tsaya shi dai kansa sai juya yake, bai san a inda yake ba, shi dai kawai sai jin kiɗa yake kuma ana ta ihu. Shi kwa ɗan Ba'agale da ya je ya nemi a ba wa ɗan ƙani haƙƙinsa, tunda haka ake wanda ya yi kayi ya ɗebi kashi 3/4, wanda kuma aka kayar ya ɗebi kashi 1/4. Da ya je wajen su wannan ɗan tsigigin a raba a ba wa ɗan ƙani nashi, sai ɗan tsigigin shi da mutanensa suka ce su ba haka ba, ba za su yi haka ba, sai dai in ɗan Ba'agale ya isa ya tuɓe ya ƙwatar mishi da ƙarfin shi. Har ya gaji suka ƙi ba shi kuɗin, ransa ya ɓaci, ya ce a dawo filin zai karɓar masa kuɗin. Don haka a fagen kokawa sai wasa ya dawo sabo, ɗan Ba'agale ya kwaɓe rigar shi ya ‘yar. Wata mata na tallar ruwa a tulu ya yi wofi ya ɗauke tulun ya shanye ruwan gaba ɗaya, sai ya ga wani ƙaton daro cike da fankaso ya ɗauko ya cinye. Ya sake waiwayawa ya ga wata tsohuwa ɗauke da wani sanhu cike da zogale, shi ma ya ɗauka ya cinye. Duk abin nan da ɗan Ba'agale yake ci a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yake yi. Don haka sai kallo ya dawo wajen shi, kuma ashe duk abin da yake ci ba a cikinsa yake zubawa ba, a cikin wannan ɗan tsigigin mutumin nan ne yake zubawa. Don haka wannan ɗan tsigigin mutum sai ya ji cikinsa ya yi masa ƙabe-ƙabe kamar zai tafi lahira. Kafin wani lokaci sai ya rasa inda kansa yake. Shi kwa ɗan Ba'agale da ya ga haka sai ya je ya cafe shi ya sama da shi ya buga da ƙasa. Mutane da suke wajen sun ɗauka ƙarshen rayuwarsa kenan, don haka duk wanda yake wajen hankalinsa idan ya yi dubu ya tashi, saboda tsorata da suka yi da ɗan Ba'agale. Nan da nan aka kawo duk kuɗin aka ba wa ɗan Ba'agale, shi kuma ya karɓa ya ba wa ɗan ƙani rabi, ya ce su bar wajen. Nan da nan suka ɓace suka shiga yamma. Da suka yi nisa sai ɗan Ba'agale ya yi wa ɗan ƙani sallama suka rabu. Ko da suka rabu sai ɗan ƙani ya je rumfar mai sai da goro ya maƙale. Ya saya abinci ya kwanta ya huta, da taro ya ci ya cinye, sai kowa ya rinƙa naɗe kayan shi yana yin gaba. Don haka sai ɗan ƙani shi ma ya yi ‘yan saye-sayen shi, ya canja kaya ya yi awon gaba abin shi. Hausawa na cewa hanya mai haɗin zumuntar dole. Ko da ɗan ƙani ya yo gaba sai tafiya ta sake zame masa sabuwa don bai san inda zai nufa ba. Can ɗan ƙani da ya hanga ya hango wasu mutane ayari guda ana tafe ana kiɗa, nan da nan ya ƙara taku ya kai gare su. Shi ma ya shiga yana zuwa sai ya ga ashe masu wasa da kura da biri ne, su ma suka ɗau hanyar su ta zuwa babbar kasuwar Gujungu. Ɗan ƙani ya shiga cikin wannan ayari ya yi kicin-kicin kamar dama tare suke.
Waɗannan mutane kafin su ƙarasa wannan babbar kasuwa ta Gujungu sai da suka yi kamar kwana 5 da yake a ƙasa suke tafiya. Kamar duk inda suka tadda wani babban gari a hanya sai sun taɓa wasa sannan su yi gaba. Duk wannan tafiya da suke ɗan ƙani yana cikinsu, kuma duk irin alherin da suke samu yana gani. Nan da nan sai waɗannan mutane suka karya masa zuciya. Ya ji yana da sha'awar wannan sana'a domin shi duk hanyar da za ta kawo kuɗi da wuri yana santa. Don haka sai ɗan ƙani ya sa jiki sosai a wurin waɗannan mutane, sai suka saba da shi sosai. Dama wannan ayari da ɗan ƙani ya biyo sun kasu kashi biyu, akwai masu wasa da namijin kuri, akwai kuma masu wasa da biri. Sai suka canja shawara a je cikin kasuwar Wudil. A shiga cikin kasuwar Wudil tukunna, in ya so daga baya a zarce Gujungu. Shi kuwa mai wasa da kura ya ce shi kam ya gaji. Don so yake ya je kasuwar Gujungu inda idan ya taɓa wasa sai ya sayarwa da masu maganin gargajiya su yanka kurar su riƙa ba da laƙani da ita idan an zo ana nema, shi kuma ya koma gida ya huta don ya riƙa tsakurar abin da ya tara. Da masu wasa da birrika nan suka ji bayanin mai wasa da kura sai suka yi sallama da shi ya yi hanyar Gujungu, su kuma suka yi Wudil. Waɗannan mutane sun kasa wa ɗan ƙani hankali sai ya rasa suwa zai bi. Ya yi dawurwura daga can sai ya yanke shawara ya bi mai wasa da kura don shi kaɗai ya ɗau hanyarsa, don yana ganin in ya bi shi zai samu wani abu. Nan da nan sai ɗan ƙani ya ƙara sauri ya je samu wannan gardi mai wasa da kura. Suka sake gaisawa ya ce masa, ai gani na yi ya ka taho kai kaɗai. Shi ya sa ni ma na biyo ka don tafiya mutum biyu ta fi daɗi. Sai gardi ya ce da ɗan ƙani, amma na yi murna kuwa, sai dai ni tafiya ta gajeriya ce don so nake na sayar da kurar zan koma gida. Dama ɗan ƙani tun a hanya ya ga yadda suke yin wasa kuma ya ga yadda suka yi ta samun alheri. Da ɗan ƙani ya ji gardin ya ce zai sai da kura sai ya tambaye shi. Ya ce ɗan uwa irin ka ba zai ɓaci ba. Don Allah kafin ka shiga wannan sana'a ka yi wani shiri ne? Da gardi ya ji wannan tambaya sai ya ce wa ɗan ƙani, ai yawanci masu irin wannan sana'ar ba wani shiri da muke da shi kafin mu shiga, sai dai in an shige ta ake ƙoƙarin yin shiri. Don ka ganni nan daga fara wannan sana'a zuwa yanzu ban taɓa ɗaura wani guru ko laya ba da sunan maganin kura, sai dai mutum ya kiyaye da bata abinci kawai, don in tana jin yunwa komai na iya faruwa, don inda tsautsayi sai ta yi ta'adi. To uwa, a nan za mu dakata da wannan labari sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu da yadda za ta kaya tsakanin ɗan ƙani da kuma kurar da yake so ya siya tsabar son kuɗi. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.